Bace, ana yin jalabi da ita. Saboda haka wannan zan ba da wani aikin ta ne na kwana 9 kuma jalabi ne. Aikin ta ne na kwana 9 kuma jalabi ne insha Allah. Zaka ga kuɗi suna ta zuwa. Komai wahalar kuɗi da ake, in Allah ya yarda Allah zai dinga buɗa maka kana samu. Allah ya buɗo mana albarka. Wasu abin da suka sani a hasbunallahu wa ni'mal wakil a dafa'i suka santa wasu. Saboda haka, saboda wannan 450 da ake karantawa, kuma ita wannan 450 da ake karantawa gagarau ce, tana daga cikin muhimman ayyukan da in ka maƙale musu kana yi, to ba za ka dinga taɓuwa cikin sauƙi ba wallahi. Ba za ka dinga taɓuwa cikin sauƙi ba. Za a sha wahala kan a kai ka ƙasa in kana yin ta 450 ɗin nan. Tana da ƙarfi sosai da sosai. To hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wanda suka santa a iya dafa'i, to gaskiya ba iya dafa'i bace. Ba iya dafa'i bace, ana yin jalabi da ita. Saboda haka wannan zan ba da wani aikin ta ne na kwana 9 kuma jalabi ne. Aikin ta ne na kwana 9 kuma jalabi ne insha Allah. Zaka ga kuɗi suna ta zuwa. Komai wahalar kuɗi da ake, in Allah ya yarda Allah zai dinga buɗa maka kana samu. Allah ya buɗo mana albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In ba za ku manta ba, ita ayar hasbunallahu, sahabbai, Annabi sai ce Annabi Ibrahim ya faɗe ta ko lokacin da aka jefa shi wutan Namarud, ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Da ya faɗe ta, me ya faru? An maddafa a ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaga an tsare shi daga sharrin wuta, kuma aka mayar da ita ta zama sanyi, sanyin kuma mai aminci a bisa Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka ta yi masa dafa'i kuma ta yi masa jalabi. Sannan sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, bayan an yaƙin Uhudu, an yi alƙawari da kafirai za a sake haɗuwa a Hamra'ul Asad, za a haɗu a sake gabza yaƙi a ƙarasa. Saboda haka lokaci yayi, Abu Sufyan ya ji irin shirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce wanda duk bai je yaƙin Uhudu ba kai ya biyo shi, wanda kuma duk ya je yaƙin Uhudu da shi za a koma. Mutum an ji mai rauni ko ba zai iya hawa doki ba, to a ɗauke shi a cicciɓa shi da su zai je yaƙin. To jin haka Abu Sufyan ya tsorata. Ya aka yi? Ya nemi wani, ina ga ko shi ko Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i ko bin Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i nake zato, ya biya shi. Da ya biya shi, ya ce ya zo ya tsorata sahabbai don su tsorata su kasa zuwa yaƙin nan, a ce su ne suka saba alƙawari ba su Abu Sufyan ɗin, shi ya tsorata. Saboda haka Nu'aym ya zo ya sami sahabbai suna shiri, yana gaya musu: "Kai, kai, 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 yanzu fita za ku yaƙin nan, yanzu fita za ku yaƙin nan, kun ga taron da Abu Sufyan ya tara muku?" Ya aka yi? Ya ce innan nasa qad jama'u lakum, kai sun taru ba sun muku shiri, fakshawum, ku ji tsoron su, kar ku fita. Fa zadahum imanan, wannan abin sai ya ƙara wa sahabbai imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da suka faɗa, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To da suka faɗe ta, sai ta yi musu dafa'i, ta yi musu jalabi. Fanqalabu bi ni'matin min Allah. Allah ya ce da suka faɗa hasbunallahu, sai suka juyo da ni'ima daga Allah, wa fadlin, da wata falala, dan harkoki da suka yi na kasuwanci a gurin yaƙin suka samu alkhairi. Wattaba'u ridwanallah, kuma suka bi yadda Allah, wallahu bi fadlin azim, ko yadda ƙarshen ayi yake. To a nan da suka faɗe ta, sai aka ishe musu yaƙin. Abu Sufyan sai bai zo yaƙin ba, kuma da suka je aka ci kasuwanci, aka yi komai, aka samu alkhairi. To da haka hasbunallahu tana dafa'i, tana jalabi. To jalabin da nake magana nata kwana 9 ake yi. Zaka dinga yin ta 3333 kwana 9 a zama ɗaya da niyan jalabi. Zaka ban labari insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Ma assalam.